Da lokacin da naga kin goyi daɗi haka sai daga jin daɗi.
Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan zan fara raba raina. Yau idan na yi, gobe sai ka yi.
Na cikin ce ma abincin sai kusa ƙarewa ko?
Eh, gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo ankon nan da na gaya maka ko?
Ba damuwa. An jima sai mu shirya mu je in ya so. To siyo abincin nasa kuma sai mu siyo ankon naki ko?
Kaga, da Allah mai sauri mu bar wurin nan, dan ba na son ganin mutumin nan a nan.
Salma, dan Allah dan Annabi ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Kai, lafiya kalau? Ya za ka dinga magana da mata aure ko baka san mata aure bace?
Malam, ni fa ba da kai nake ba. Ko ka bar ni in yi magana da ita eh. Ba ruwana da kai.
Wannan ga ikon Allah.
Wallahi tallahi yayi amfani da damar sa ne da aikinsa ya raba ni da ke, amma lafiyar ki kalau. Wallahi lafiyar ki kalau, Salma.
Kaga malam, ka riga ka sake ni, ya aure ni. Saboda haka ka daina bi na. Dakta, na riga na gaya maka, ka nemo 'yan sanda ka haɗa shi da ka haɗa da mutumin nan. Sai bi na yake duk inda na je, ko babu hukuma a gari ne?
Maki haƙuri.
Idan kana so na, me yasa ka rabu da ni? Idan ka damu da ni, ai da ba za ka sake ni ba. Saboda haka, yanzu ba na buƙatar ka a cikin rayuwata. Na riga na yi aure, ka ƙyale ni da uban ɗana. Ka ga mijina, ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa raba ni da kai. Ni da kai har abada.
Ina san wannan. Bismillah mu je. Salma. Da fatan yanzu ka gamsu.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na kore ta. Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta. Kama da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
Sannu.
Yawa.
Allah ya sauwaƙe ko? Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya same shi?
Likita ne ya ce ciwon zuciya ne ke damun shi.
Allah ya kiyaye. Ba wani. Kin lallaɓo ki zo ki kashe min ɗa? Ba abin da zai same shi.
Hajiya, ki ƙyale ta. Babu ruwanta akan abin da yake damuna. Dan Allah ki ƙyale ta.
Tausayi ma yake bani sosai mutumin.
Haba anti, ya maza ki ce kina tausaya masa wanda kin riga kin san cewa ko mutuwa zai ba zan taɓa koma gidansa ba.
Kin ga, ba fa cewa ne ki koma gidansa ba. Cewa ne kawai tausayi yake bani don ke kanki kin san ba a san ran shi ya sake ki ba.
Ni dai na riga na ga baban daɗi cewa ya haɗa shi da 'yan sanda, an ba haka ba zai rabu da ni ba.
Allah sarki.
Kin ga, bari mu tashi mu tafi. Kin ga dare ya yi. Da dare ya mana na ga duhu ya fara.
Ba komai ta shi ma sai bacci yake ta yi.
Ya na ga kai ka saki kana tunani.
Wato Hafiz, idan na zauna ba yau ba, ba jiya ba, ba abin da ike damuna idan na tuno abin da muka yi wa bawan Allah nan. Gaskiya ba ƙaramin laifi muka aikata ba fa.
Kai, ni dai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai kana da matsala. Kai yadda ka san zabo haka ki tun muna makaranta, abu kaɗan sai ya riga tsorata ka. Wannan abin da muka yi ai jihadi muka yi. Mun fito da yarinya daga wahalar da take ciki, sannan ka zo kana cewa wani wai kana tsorata kana firgita?
Menene jihadi?
Mun fito da ita daga cikin matsalar da take ciki.
Ka raba mutum da matarsa yana santa tsakani da Allah ina ƙaunata. Suna soyayya ka shiga ka farraka su sannan ka zo ka ce wai ka yi jihadi, haka ne jihadi?
Amma kuma ai uwar miji ta takura mata. Ni fa lokacin da matata ta rasu sai da na daina kallon wata ƴa mace da irin sigar da kuke kallon ƴa mace. Amma daga ranar da na ga Salma sai na ji a duniya nan babu wacce nake so sai ita. Wannan ya sa na ƙwallafa rai a kanta. To da ita uwar mijin ta fito da sigar rashin mutuncin da take mata sai na ga shi kenan na samu kafa. Bari in bi wannan hanyar. Shine na shigo da ke cikin magana ka faɗi wa'annan magana da ka faɗa saboda abin ya yiwu. To ka ji abin da ya faru kenan, amma kuma yanzu halin da Salma take ciki ai sai dai soyayya. Kullum fa soyayya take gani, ba kiyayya, ba wannan tashin hankalin, ba tsangwama.
Amma dai ka dai
A kin dawo ne?
Dakta, anya Salma bata ji magana nan da muke ba kuwa?
Kai, ina ji dai bata mata da aka yi.
An kalli fa yadda ta wuce.
Bari mu je in ci.
To, kar a yi ta baya ta rago fa.
Ki haƙuri. Duk abin da kika ga na aikata, na yi ne ba don komai ba sai don ina ƙaunarki. Da ba na ƙaunarki, wallahi ba zan yi aikata duk wannan abubuwan ba.
Wallahi na tsane ka. Me yasa zaka aikata irin wannan mummunan aikin? Ka raba ma'aurata biyu. Ka san laifin da ke cikinsa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata?
In asiri ya toni waye zai rufe garin
Kin ga, ki haƙuri, kin ji? Zan iya komai a kanki. Komai ba za ki gane wani hali na shiga ba lokacin da na faɗa cikin sanki. Za ki iya yi min duk hukuncin da kika dama a rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi kar ki rabu da ni.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na kore ta. Ashe da nufi kai
Idan ba so kake yi asarar ka ba ni da mama, to don Allah ka cire abin da yake cikin zuciyarka. Kana sa tunani a cikin zuciyarka da yawa, kuma alhalin ka san cewa babu kyau.
da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta.
Son Salma ya tsatsa a cikin zuciya.
Ido ya
Bana jin zan iya numfashi ba tare da ya fitar da sautin sunanta a cikin zuciyata ba. Salma ta zama jinin jikina. Allah ne ya halicce ta a cikin jikina. Ta yaya kuke tunanin zan daina tunaninta?
Ce min na rage idan zai ragu. Amma ba na jin zan daina tunanin abar ƙaunata a cikin zuciyata.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. Ka bashi.
Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari.
An baby. Allah ya haka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salma nake nema.
Salma. Wace Salma?
Matar Dr. Hafiz.
Lafiya kike nema na?
Daman wurin ki na zo, ina so mu yi wata 'yar magana.
To babu matsala, zo ki zauna mu yi mana.
Sirri nake so ne tsakanin ni da ke.
To shikenan, kubar da Allah ɗan babu ne ko?
Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya ƙuntata miki. Amma koma menene, ki sani Habib yana son ki, kuma zai iya yin komai a kanki. Hakika yana son ki. A kan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin yake.
Lallai Habib masoyi ne na gaske, wanda ya dace a so shi, kuma a mutu ana son shi.